Akwai rayuwa bayan zaɓe. Mu tuna mu musulmai ne, kuma mun yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau.
Kuma tun kafin mu yi zaɓe, mu tuna fa Allah ya riga ya gama zaɓinsa.
So tari abinda mu muke so ba shine yake zama alkhairi gare mu ba.
Mun riga mun yi namu, sai kuma mu bar wa Allah zaɓi.
Kuma mu yi addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari masu ƙaunar mu.
Duk wanda Allah ya ba nasara, to mu yarda shi ne zaɓin da Allah ya mana.
Tayar da hankali da tarzoma ba shi ne zai zama mafita a gare mu ba.
Mu tuna fa cewa waɗanda za ka yi rigima da su, wataƙila su ne za su fara zuwa kan gawarka idan ka rasu, sannan su ne za su fara jajanta ma a lokacin da wata masifa ta afka maka.
Menene na tayar da jijiyan wuya akan wanda ko da ganin ka yayi ba zai iya kiran sunanka ba?
Wataƙila ma bai san ka ba.
Ya kai ɗan uwana, duniyar nawa take da har za ta ruɗe ka ka jefa kanka cikin halin da na sani? Don haka ni babu ni wajen tada tarzoma bayan an faɗi sakamakon zaɓe. Wannan jan hankalin ya zo muku ne kai tsaye daga tashar Abu Yasir Institute domin a gudu tare a tsira tare.